الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Talata. Yau muna 30 ga watan Jumada Saniya, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, kuma yau ne ƙarshen shi wannan wata a lissafi, wacce ta daidai da 31 ga watan Disamba, watan 12 na miladiya, shekara ta 2024 kenan. Ita ma wannan ita ce ranar ƙarshe a wannan wata na 12, kuma ranar ƙarshe a wannan shekara. Gobe za a faɗa cikin sabuwar shekara ta 2025 a miladiya, kuma shekara ce mai sirri ƙwarai da gaske, domin tana nuni ne zuwa lamba 9, ita shekarar da za a shiga. Ita kuma shekarar da ake ciki lamba 6 ce. To amma nan da wata 5 za su samu ishtiraki, ita shijiriya ta dinga nuna lamba 7, wannan kuma tana mai lamba 9. Za a samu alkhairai da yawa a ciki saboda asararai na Allah da manzan Allah a wannan shekara mai kamawa ta 2025. Akwai asararai da yawa gaskiya, insha Allah, insha Allah, insha Allah, akwai asararai da yawa. Wato da yawa mutane in ana lissafi irin wannan suna mamaki, shi kuma daman Allah lissafi ne, komai na Allah lissafi ne. An saurari wani mawaƙi a ƙasar Hausa da yake wani sarki waƙa, sarkin da ya daɗe a kan sarautar Kano, Ado Bayero kenan, yana lissafa wasu hakimai nasa cewa su 36 ne hakiman a lokacin, su 36 ne. To a lokacin Kanan tana cikin sharafi kenan, su 36 ne tun a lokacin Kano tana haɗe da Jigawa. Irin wannan sharafi da aka yi su 36 nan, hakan ka duba jihohin Najeriya da wannan lissafin suke. To alhamdulillah, jiya da nake sauraron jawabin ainihin wato hakimi mai wakiltar Bichi, wato wannan Wamban Kano, Muhammadu Munir Sunusi Bayero, cewar hakiman da aka bar wa khalifa a yanzu su 36 ne. To gaskiya haka Allah ya tsara. In ka saurari irin tsarin da aka yi na masarauta, za ka ji ana tun tara ta Kano tana nan, akwai tara ta Kano. Inda ka saurari tarihi za ka ji irin wannan tara ta kaza, saboda su manazartan abin suna lissafi ne da tawassuli da ƙudurar Allah, sai kaga abin yana ta gagara. Saboda haka in Allah ya yarda muna tawassuli da sunan Allah, wannan shekara mai kamawa ta gobe 2025, biyu ga biyu ga biyar. To in Allah ya yarda, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman kuma mu gobe haɗin kauri za mu faɗa cikin watan bakwai, watan Rajab. Nan ma lamba 7 ce shi watan Rajab, wata ne wanda Allah ya yi abubuwa da yawa a ciki. Farko dai watan Allah ne, ifradi ya da shi, shi kaɗai ne watan Allah wanda a gaba kafin shi ba na Allah ba ne, kuma bayan shi ma ba na Allah ba ne, na wani abu ne daban a shari'a fa, amma komai na Allah ne a hakika. A watan bakwan nan, a watan ne aka ba da sallah wanda zai kama, kuma a watan ne manzon Allah, Allah ya Isra'i da Mi'raji.
A watan ne manzo Allah ya ga Allah, a watan ne aka ba mu Shehu na Allah, Shehu Ibrahim, da sauran abubuwa da yawa. Wata mai sirri da yawa. Zama mu a Hausa ma sunansa watan azumin tsofaffi. Shi tsoho da ya ga mutuwa ta tunkaro masa, ya ce ba ta inda zai shirya da Allah sai ta yin azumi a cikin wannan wata. Saboda haka alhamdulillah da yan uwa, eh, alhamdulillah, akwai abubuwan da za ka yi ta gani ba sirkulla ba ne, sirri ne na Allah. Eh, da yawa za ga watan aure ne da yawa za ce saba'a wata. Ka rasa dalilin da ake cewa saba'a wata. Abin da ake kira saba'a wata 27 kenan. 27 shine saba'a wata. Yaushe za a yi bikin na ai sai saba'a wata. Saba'a wata 27 kenan, tara ce. Saboda asarare da ake samu na albarkar aure, albarka haifa haifa a ciki. Haka dai ake ta yi, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma. To yan uwa, za mu ci gaba da wannan littafi na littafin Ƙurɗubi, duk da an gama shi a bayatan shi malam ɗin. To an yi ilhaƙin wannan manzumatu mubtilati salati. Wannan waƙe ne na abubuwan da suke ɓata sallah. Akwai abubuwan da in sun afku a sallah ba ta da buƙatar ƙabali ko ba'adi, ta yi kwandam, sai dai ka kawo sabuwa. Bayan al'amarin sallah ka san farilla, sunna, mustahabi, makaruhi. Kaga abu huɗu kenan: farilla, sunna, mustahabi, makaruhi. To sai na biyar, mubtalat, wanda ba a da buƙatar gyara, ta lalace. Shine lil alimi, ba al'alimi ba ne, lil alimil wali, wanda ya kawo wannan abubuwan da suke ɓata sallah a jejjere shine malamin nan wali alkabir babba, sai dai Muhammadu Rafi sunansa kenan. Tagammadana Allah wa iyyahu bi rahmatihi. Shi Allahu Allah tagammadana, Allah ya dilmiyar da mu, Allah ya dilmiyar da mu, wa iyyahu, da shi mai waƙen, bi rahmatihi, a cikin rahamar Allah. Allah ya dilmiyar da mu cikin rahamar Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على من لا نبي بعده.
Allah ya salati a bisa annabin da babu wani annabi bayan shi, shine annabi Muhammadu. Wa tabdul salatu amdan bin najas fi jasadin aw buqatin aw ma labis ma qudratin wasi'atin fil waqti wa bi mudafil ma'i hul bi thabati wal baytu fi adrafiha najasa wa ra'suhu li saqfiha tamasa تبدل فيها خلق ونهوي كما حكاه البرزلي عن شيخه. وإن تكن طاهرة معتمدا برأسه أيضا عليها فسدا وحامل لما به يتصل أو سقطت عليه فيها مبدل وبسطوا بعد ثوبه عليها والبسه الباقي فخذ تنبيها والبسه الباقي فخذ تنبيها وباعتماده عليها بدلت كذكرها وإن بؤد مركت والمرء ذو نجاسة بثوبه ففي المزاحمة لا بأس به وذكره للماء في الرحال أو ذكر الأريان ثوبا تالي. So
وتبطل الصلاة عمدا بالنجس.
As-salatu, ita sallah, ta budulu, tana ɓaci, bin najasi amdan, da najasa da gangan a jikin tufafi ko a jikin mai sallah ko a shimfiɗar mai sallah, guri uku, ko dai jikin shi mai sallas ko tufafinsa ko gurin da zai sallah ɗin. Ta jikinsa kala biyu: idan ta ainihin fatar jikinsa ce, Ita najasar to irin ta ɗaya da ta jikin tufafi. Idan kuma asalin rashin tsarkinsa ne, wannan hadasi ne. Dama akwai ɗaharatul hadasi da ɗaharatul khabasi. Abinda duk yake hadasu, abinda ake kiransa bawali ko ba haya ko mazi ko wadi, hadasi ne. Idan mani ne, hadasul akbar ne. Idan ku khabasu ne, najasar da ta taɓa jikin fatar mutum ko tufafin mutum ko gurin sallah ta mutum, to in dai da gangan ne aka yi sallah kuma da ikon wanke ta, to babu sallah. Amma akwai inda za a halatta mutum ya yi sallah da duk waɗannan lissafin najasosi, tun daga na hadasu ɗin da khabasu ɗin, saboda bai samu ruwa ba. Sai koma ma wa mantan najasa saubuhu wa lam yajid sauban ghayrahu aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu wa khafa khuruj alwaqti salla bi najasatihi wa la yahillu ta'khiru salati li adami taharati wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu wa man lam yajid ma yasru bihi awratahu salla uryanan. Duk kaga wannan shi sa ya ce wata budulul salatu bin najisi amdan, da gangan. Inda mantuwa ne ba, da mantuwa mutum ya yi sallah shi ba shi da ɗahara, ko hadasi ko kabasi, kabasin nan na jikin fatar mutum ko tufafi ko gurin sallah. Wa man tazakkara najasata wa bi salati qata'a illa an yakhafa khuruj al-waqti wa man salla biha nasiyan wa tazakkara ba'da salami a'ada fil waqti. Shi yasa tun a farko sanda zan fara makararin muka ce su irin waɗannan dunkulallun hukunci da malamai suke yi a baiti ɗaya suna mayar da kai wasu karatuka ne da karɗe kana yin sa a baiti ɗaya, amma suke magana samdan bin najas fi jasadin, na'am.
Aw buqatin.
A jikin mutum, au buƙatin, ko kuma gurin sallah ɗin, au malabis, ko abin da zai sa. Kaga a nan duka waɗannan najasar wato ta kabasu yake faɗa, kabasu ce, an gane ai, domin fi jasadin yana nufin khabasi, au buƙatin ko guri khabasi ne, au malabis ko abin da mutum zai sa a jikinsa. Ai wanda ya ma rasa wa mallam girma sirri ya aurata sallah uriyana, aka ce masa ya sallah ma tsirara gaba ɗaya.
Ma qudratin.
Sai ya ce to amma ba wai a sake muka ba, ma qudratin, inda iko. In ba iko ba, kaga za ya sallah haka. Kullum wai wani an ce tashi ya sallah, ina wallahi wallahi wando na ba tsarki ne, wallahi riga ta ba tsarki, to jahili ne. Ba wata hujja ta kin yin sallah dan wandon ka ba tsarki ko rigar ka ba tsarki. Ko a cikin firsin kake, ko a cikin sel kake, ko a bayan ko a ina sallar ta kama, ai ba tsarki ka, wai gaya maka ba a sallah haka? Ana yin sallah ma ƙudratin, tare da iko.
Wa sa'atin fil waqti.
Da kuma wadataccen lokaci. In ba lokaci ba, wa kafa kurujal waqti ke gaya maka, sallah bi najasatihi.
Wa bi mudafil ma'i khudh bi thabti.
Da kuma wadataccen ruwa, wadataccen ruwa da tabbata. Wato ashe kenan in babu ruwa akan yi sallah, an gane yayi. Da in ba ruwa akan yi sallah ba alwala, taimama. In ba ruwan wankewa akan yi sallah da najasa a jiki, amma shi yayi sallar ne mudaful ma'i, ruwa ya bakunce shi, ma'ana suna tare da ruwa, idafa ce yayi, suna tare da ruwa wadatacce, amma yayi sallar da najasar a jikin tufafinsa ko a jikinsa da gangan, sallarsa ta ɓaci. Amma a can da ya ce au ma yakun inda au ma yakun ma yalfizu ta yi gasilau, eh, wa mutum ne sabo wala mai sabo gairu ala kun inda ma yalbisu ta yi gasilau. To ba wato bin mudafil ma'i, sallar ta ɓaci ne idan akwai ruwa tare da shi.
Wal baitu fi
Ko ka yi riko bi sabati, da tabbata.
Wato idan ba hakan ba sallar ta yi kenan. Idan ba hakan ba sallar ta yi.
نعم. والبيت في أطرافها نجاسة.
Ɗaki a gefensu gaba ɗaya najasa ce, kuma najasar takan iya taɓa, domin mai ziya ya ce huwa mata masu wa ba'u. Ita najasar da take ɓata mutum sallah ita ce wadda gaɓoɓin mutum zai shafi inda najasar take. To sai zama na jikin ɗakin da kake sallar a bango da inda kake akwai najasa ɗin, to sallah za ta ɓaci.
ورأسه لسقفها تماسا.
Ko kuma ɗakin ne najasar tana sama, amma kan mai sallah ɗin yana taɓo najasar, lissaƙafiha, a rufin ɗakin tamasa, kan yana shafar jikin najasa ɗin.
تبطل فيها كالخبا.
Lallai sallar tana ɓaci cikin wannan hukunci, kalhiba, kamar ture na ruwa da mutum yana cikin sallah ruwa ya masa turan najasa, shine khiba. Ko kuma khaba'u ne, daga khaba'u ne, najasar ta bulbulo daga ƙasa, najasar ta bulbulo daga ƙasa, ko irin rufin sokawai ɗin nan, ko kuma wani ya je ya ba haya, shi mutum bai sani ba, ya je yana sallah kawai yana cikin yi abin yayi, akwai abin da Bahaushe yake kiransa burtsa, eh, ba kowa ma ya santa ba. To ta bullo daga ƙasa ko kuma ruwa ya turanta.
نعم.
Da makamancin haka.
ونحوه. كما حكاه البرزلي.
Haka Shekul Barzali ya kawo.
عن شيخه.
Shi ma daga shehinsa.
وإن تكن طاهرة معتمدة.
Idan wato abin jingina tsarkakakkiya ce aka jingina.
برأسه أيضا عليها فسدا.
Amma najasar daga sama ta faɗo masa, to sallar ta ɓaci.
وحامل لما به يتصل.
Mai ɗauke da abin da ya sadu da najasa ɗin, yana ɗauke da abin da shi abin ya sadu da najasa ne. Yanzu misali mutum ya zama ba haya cikin ƙwanƙwalatar rob ya riba, in yi sallah da shi, a wannan hukuncin sallar ta ɓaci, saboda hamilin bima bihi yattasilu. Ko an je ya kawo fitsari a asibiti ya zuba a roba, kuma tana aljihunsa, sai ya sallah da robar da cike take da fitsari ko bayan gari, a wannan hukuncin sallarsa ta ɓaci. Amma a wasu hukunce-hukuncen za a samu ba haka ba ne, saboda an suturta shi. Saboda haka zai zama saɓani ne akan wannan.
أو سقطت عليه فيها مبتل.
Ko yana cikin yi ma yana sujada ko yana ruku'u, kawai wata dabba ta yi masa kashi daga sama, kaman angulu ko makamancinsu, dabbobin da suke mu'amala da kashi, musamman tsuntsaye. Ko yana cikin yin sallah ɗin, a sha akwai wata kaza a sama wadda istimari take da najasa, saboda su kaji ko dabbobi irin wannan idan kiwon su ake a kawwame, to kashin su ba najasa ba ne. Da mutum zai kewaye shanunsa ko ragunansa ko wasu awaki, shi yake ciyar da su dusa da harawa da ruwa, to a cikin turken dabbobin ya zo ita da sallah ta yi. A cikin ko kajin gidan gona, shi yake ciyar da su, shi yake shayar da su, a cikin gidan kajin, ɗakin kajin, in a ɗaki suke, sai mutum ya zo ita da sallah, ba darduma, ba shimfiɗa, ba komai, sallar ta yi, saboda kashin ba najasa ba ne. Tun a baya an yi wannan karatun, kullu wato lafazul baulul jallala da ake faɗa, yau kullu hayawanin yas'amilun najasa, duk wata dabba da take mu'amala da najasa. Saboda haka kajin sake kashinsu najasa ne, tumakin sake, da Hausa nan ana kiransu kiwon Allah isa, ko ba haka ba, wanda suke shiga gidajen mutane ko su shiga bola ko su shiga waye. Kajin sake da dabbobin sake, dabbobin ni'ima muke nufi, kaman sa da matarsa, raƙumi da matarsa, rago da matarsa, bunsuru da matarsa. To wannan na sake ɗin ba a san me ake ba su ba, kashin su najasa ne. Amma na tirka, na kiwo a guri guda, Dan mutum ka same shi yana sallah a turken dabbobi, kuma ya cika aljihunsa na dama da hagu da kashin dabbobin, kuma ma yana cikin sallah din yayi ruku, wani taure fitinanne, ka san can fitsari yake, ya cadi ya jike shi da fitsari, ya ci gaba da sallarsa. Sallarsa tana nan, wannan kashin ba najasa ba ne. Da wannan tsohon karatu ne, ba wai sabo ba ne, karatu ne tuntuni, ba wai wani sabon karatu ba ne wannan. To haka kajin, an gane yawa. Hausa kaɗan alaihi fiha, ko najasar ta faɗo a kansa a cikin sallah, mubuɗilu, wannan mai ɓata sallah ne.
Wa bastu ba'd thawbihi alaiha.
Shimfiɗa wani ɓangaren tufafi akan najasa ɗin ya zama yana sanafa, to sallah ta ɓaci.
Wa lubsu al-baqi kudh tanbiha.
Eh, nan ya ce walubusu wal baqi khuz tanbiha, to waƙa za ta zama walubusuhul baqi khuz tanbiha ko walubusuhul baqi fa khuz tanbiha. Waje na karanta fa khuz tanbiha, ko inu suka mai wannan ina sani na maimaita. Eh, saboda haka mutum ya sa tufafi ɓangaren dama najasa ne, ɓangaren dama ba da hagu ba najasa ba. Kamar riga, hannun dama yana cikin najasa ne aka sa, ɓangaren hagu kuma ba najasa ba, amma yana fi da ikon wankewa, akwai wadataccen lokaci, wannan sallarsa ta ɓaci. Sai fa ya gaya ma sai inda sharaɗin wadataccen lokaci ko kuma ana sane.
Wa bi'timadihi alaiha batalat.
Haka Jinginarsa da kan najasa ɗin, sallar ta ɓaci.
Ka dhikriha wa in bi'udin hurrikat.
Kaman wanda ya tuna da ita a cikin sallah, wa in bi'udin hurrikat, ko da kwa da sanda aka zunguro masa ita, aka motso ta.
Wal mar'u dhu najasatin bi thawbihi.
To nan kuma mutum ne shi rigarsa ce da najasa, ba za ta yi sallah ba, amma kuma yana jikin sahu, kuma gashi ka haɗu da shi, shi asali rigarsa da najasa kuma ba za ta yi sallah ba, kuma yana da ikon wanke ba, kuma akwai wadataccen lokaci. Ala sabil misali, a zaɓin da aka yi ta ƙarfe 1, ka san ba za ta zama ƙala'i ba fa sai wajen ƙarfe 6, dan sai rana ta ba ta zama ƙala'i ko? To mutum sai ya shigo cikin masallaci, shi sallarsa gashi za ta ɓaci saboda najasa da suke jikinsa, amma kuma gashi sau har ka faɗa da ka faɗa, ya bokara da na dama, ya bokara da na hagunsa, shikenan yanzu ya harbe su, ya harbe su kenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. To ya za a yi? Wal mar'u zu najasatin bi thawbihi, mutumin da yake da najasa a tubabinsa, fa bil muzahamati, to a matsetseniya, la ba'asa bihi, kai ba ruwanka, shi ne mai tufafin najasa, amma kai ba ta shafe ka ba.
Wa dhikruhu lil ma'i fi rihali.
Haka nan mutumin da ka san ba a yin temama sai da rashi, ko rashin ruwa, ko rashin lafiya, ko rashin iko a bisa isa gurin ruwan saboda wasu azzalumai ko namun daji, ko rashin guga, ko rashin mukullin da aka kulle kan famfo, duk dai rashi ne. An gane yayi. To shikenan yayi taimama kenan, zai tada sallah kenan, ko ya nemi ruwan ya rasa, ashe a cikin wato jakarsa ruwan yake, ko a wata mota ne akwai kaya a ciki, akwai robar ruwa a ciki, yayi nema yayi nema ya rasa inda robar ruwan take, sai yake ta tunanin ko a can wani zango ko tasha ya ajiye wannan kaya mai robar ruwa. Sai da ya tada sallah din kuma sai ya tuna, a hab, ashe tana guri kaza, kuma yana cikin sallah din, to sallah ta ɓaci. Shine firre hali, a kayansa, banda kenan, ko jaka ko dila, shine rihal.
Aw zakara al-uryanu thawban tali.
Ko kuma da aka ce wa mallam girma shirbi ya aurata hu sallah uryanan, wanda ya rasa abin da zai suturce al'aurarsa da shi, ya sallah tsirara, ya zo ya fara sallah tsirara din, sai tuna kayan ma suna guri kaza a shi, shi ma sallarsa ta ɓaci.
Aw tara al-ilmu bihi kal mu'taqa.
Ko kuma kana cikin bin mutum sallah, sai ka gane Kai yantacce ne, ashe bawa kake bi sallah, amma a farilla kenan. Wato motaka abin yantawa ne, abin da za a yanta kake bi sallah. Kana cikin sallar kun yi nisa, sai wani ya kira ma wannan da kake bi sallar farilla bawa ne ba ɗa ba. To akwai hani wajen bawa ya zama limami, amma wannan akwai ƙaulani a kai, akwai ƙaulani a kai. In yayi ilimin ba laifi ba ne, amma dai akwai karhancin ya zama limami ratibi mai daraja ta ɗaya, sai dai in an buga a garin babu irinsa, to ilimi ya yanta shi. Eh, haka wanda yake ɗan da aka haifa ba ta hanyar aure ba, ba zai zama limami a gari mai martaba ta ɗaya ba, sai dai in ya fi kowa ilimi da ibada, to ba shi da wani laifi, dole a launa a ƙasansa. Shi ilimi shi ke ‘yanta bawa ya zama ɗa, eh, ya mai da yaro babba, ya mai da bawa ɗa saboda wadata. Shi ilimi ke mai da yaro babba, ya mai da bawa ɗa saboda wadata. Da ilimi zai taru zai cika ɗaki. Haka dai wani bawan Allah ne wannan abaya ta yi. Muje.
نعم. فيها كنية المغير حققا.
Eh, wato nan kaniyatul muqimi wata nusuka ta karantar da mu. Kaniyatul muqimi kamar niyyar mai zaman gari, kamar niyyar mai zaman gari, haƙaƙa an tabbatar da wannan. Wato abin da yake so ya nuna, idan za a yi sallah da wanda yake ƙasar ce a kansa, ga kuma mutanen gari, to abin da yake wajibi shi matafiyin shi aka fi so ya wuce ya zama limami. Idan ya raka biyu, a mai raka huɗu kenan, zai yi sallama. A kullum ala sunnati, kowa yana kan sunnarsa. In yi sallama mutanen gari sai su ciko. Amma idan mazaunin gari ya shige gaba zai sallar azahar ko la'asar ko isha, shi mazaunin gari, kai matafiyi ka bi shi, to lazimahu ittiba'u, wajibi ya bi shi.
Dole.
Shine kaniyatul muqimi, kamar niyyar mazaunin gari, haƙaƙa an tabbatar da wannan. Shi mazaunin gari niyyarsa cika sallah, eh, to zai iya bin matafiyi sallah. Amma matafiyi niyyarsa kasaru, in ya kuskura ya bi mazaunin gari ko, to lallai haƙaƙa dole a ciko. Shine mugiri. An ce mugiri da muqimu ɗin duk zai iya fasarwa, domin mugiri wani wani ne, wani wani yabo wani sallah. Mazaunin gari wani matafiyi ne, matafiyi wani mazaunin gari ne. Shine mugiri, kamar daga gairu ne, kamar akasu ne.
Sai kuma ko raka ya samu sai ya ci sauran.
Eh, sai ya ci ko ai niyya ake nema, ziniya ake nema. Yawa ba dama ya zauna ce zai ci ko ragowar ta ƙarshe. Ai fatiha kawai akai a ciki. In kuma jiwar ka bi Allah yake nema ba ta farko ne, fatiha da sura. Na'am.
Jabiratun tasqutu.
Haka nan sallah ta faɗi idan bandeji ya faɗi ko karan ɗori ya faɗi. Abin da yake nufi a nan, mutumin da a hannunsa akwai bandeji ya zo alwala, shafa aka ce ya yi. Eh, to sai da ya shafa yana cikin sallah kuma sai bandejin ya warware, to ina alwalar? To sallar ta ɓaci, tunda yanzu alwalar ta warware. Dama a naɗa hannun yake yi, aka ce ya shafa, yana cikin ya sai ya warware. To kaga alwalar ce ta gurin shafar yanzu can ce gabarsa ai a shari'a. Shine jabira, ana kiransa karan ɗori, muna kiransa kaman bandeji ko falasta da ake yi, shine jabira ta faɗi. Huffun in kharak, sai hufi da ya yage. Ka zo ka yi shafa a hufi kuma kana cikin sallah, tunda shafa kai sai ya yage, kafarka ta fito, to ina shafar? Daman shafar tana kan wancan hufin ne, yanzu baka da alwala ne.
Nan alwala ce ta lalace. In alwala ta lalace ai babu sallah. Sai ya kawo abin a cikin mabuɗalatin salati. To tunda ya kawo cikin mabuɗalatin salati, duk kuma abin da ya lalata alwala ai ya lalata sallah. Misali, ita alwala fa in ta lalace sallah ta ɓaci. Tunda ya ce karan ɗori in ya faɗi, ko bandeji in ya faɗi, ko huffi da kai shafa sai ya faɗi, an gane yayi. Ko mutum ya gama shafar kai, yana cikin shafar kai ya zo sujjada ko ruku'u, yana cikin yi, wani suna wasan jika da kaka ko ɗan mace da ɗan namiji da wani wanzami, sai da ya bari kayan sujjada ya maza ya zo goga ma sabulu ya suke kanka. Misali kenan, kaga ya aske ma shafar kanka. Kaga yanzu alwalarka babu shafar kai. To yanzu alwala ce babu. To tunda babu alwala, wa yake maganar sallah? Idan babu alwala babu sallah, in dai ba taimama aka yi ba. An gane yayi? Kuma idan aka yi taimaman ma, idan wani abu ya afku bayan an yi taimamar, abin da yake warware alwala, to tunda ya taimama magajiyar alwala ce, to taimamar ta lalace. Yanzu mutumin da ya yi ba haya, ya yi fitsari, ga mani a tare da shi, ga wadi, ga mazi, ya haɗa 10 da 20, ya zo ya taimaka, kaga dai janaba ce a kansa ko? Ba hadisal akbari ba ne? Ga mani, ga wadi, ga mazi, ga fitsari, ga dama dama da ba haya, kuma lokacin sallah aka ce kai ice mama, ice yi, ice mama, sai ya taimama ya zo ya sallah, da ya raka ɗaya kawai sai tusa. To yanzu tusa ta kai wancan laifin ne? To me ya sallarsa? A ya ci gaba a ina? Ya ci gaba a ina? Ya za ya ci gaba? Kaga dai tusan bata kai ba haya ba, bata kai fitsari ba, bata kai mani ba, bata kai waji ba, bata kai mazi ba. Sallarsa babu, domin ai ita tusar ta afku ne bayan an sami izinin yin sallah da taimama. Ka gane?
Sai sake taimama kenan.
Sai ya sake taimama. A hankalta kamar ba komai. To ita ba magajiya ba ce ta ba haya? Ba sai ta zo ba ne, ba iska bazara ba ce? Ruwan damunar ai shi ne ba haya ko? An saka wa ɗan billar rihi a cikin wannan, an sake ta ya ji duka. Tusa laifin zaune, in ji Bahaushe. In dai kana neman mutum ya ma laifi a zaune, bai zage ka ba, bai hayare ka ba, bai ma bakan magana ba, amma ya bata muku rai, tusa kenan. An sakan maza ya kai wannan iskar bazara da wari take, amma bana za a yi ruwan kashi. Ita wani iska. Zo da haka ita ta afku ne bayan an sami izinin taimama. Kamar yadda hankalinka ya tafi da ganin ba komai bace, ba komai din bace, amma saboda ta afku ne bayan an yi taimama ne. Eh, sallah ta ɓaci kwa. Na'am.
Wa kathratul qalasi.
Kai yawan magwas ma yayi mai wari, yayi mai wari, ya saki mai wari, jikai ba shi da sallah. Amma dai wannan shi ma dai akwai kaulani a kai. Eh, yawan magwas, gyashe suke kiranta da Sakkwatanci.
Wal qai'u sabaq.
Haka nan amai da aka ƙaƙaro shi a sallah, shi ma ya warware sallah, amma akwai ƙaulani a kai. Shi ya tattaro abubuwa ne da yawa, da wanda ake da ƙaƙawalai a kansu, da wanda ake da yadda baki a kansu, tun da karatu ne na fiƙo. Amma mashahuri amai bai lalata sallah ba. Mashahuri magwal ba ta lalata sallah ba, ko da kwa tana da wari. Eh, da wanda ya yi rihi wadda ba ta da wari, da wanda ya yi magwas, da wanda take da wari. To mai rihi shine sallarsa ta ɓaci, amma mai magwas sallarsa ba ta ɓaci ba. Ya ce to ya za a yi hukunci irin wannan? Rihi ba wari, sallah ta lalace, alwala ta lalace ko? Magwas ga ta da wari, ita kuma ba ta lalata sallah ba. An gane? To ita rihi ai ba kowace ce ba warin ba.
Gaskiya.
Asalin gadanta tana da wari.
Tana da wani.
Saboda haka rihi ya lalata sallah. Na'am.
Wa bi tayammumin ala ma'adinin.
Yin taimama a gurin ma'adani wanda ba ƙasar guri ba, ba a ɗebe guri a kawo wani guri a yi taimama da ita.
Ala ma'adinin naqdi.
Abu sa ma'adani na daraja shine na ɗin, kaman kuɗi, kaman kuza ko gol ko waye kace za ka yi taimama a kai, ko wata farar ƙasa mai daraja. Ma'ana dai ba a ɗebo wata ƙasa daga wani guri a kawo ta a taimama, musamman mai daraja ce.
Wa ma nuqila min ghairi.
Da duk ƙasar da aka ɗebo ta ma daga ba gurinta ba, kashabin. Haka nan ba a taimama akan katako inta ma da ya jingina. Da ya jingina da katako, itace kenan.
Thumma ala al-jissi.
Ba a taimama a jikin siminti, jissi shafe kenan ko fenti, wala juzu bi jissil yawa ya ga wa ma bahu da abin da ya kama da haka.
Aw bi khatamin tayammama.
Ko mutumin da ya taimama, ashe zan da ya taimama akwai zobe a jikinsa, wa naza'ul khatami ana sabihi li anna turaba la tadkhula tahtahu. To sai ya taimama da zobe, kuma bayan yana sallah ɗin sai tana ashe bai cire zoben ba, ai ƙasa ba ta shafi gurin ba, sallarsa ta ɓaci.
Wa shakku fi niyyati.
Wal ihrami.
Na'am.
Mutumin da yake sallah sai yake tunanin anya ko yayi niyya ko anya ko yayi kabbar harama, sallarsa ta ɓaci. Wal waqti, haka wanda yake tunanin anya ko lokaci ya shiga, ko yayi tafiya ba mu gutarin garin su inda yake ba, ko kuma ya tashi ne cikin dare ba shi da agogo, kuma gashi garin da ya je ba a kiran sallah, garin arna ne. Shi dai da dare tashi, ga agogo ya duba, ya za a yi ne ko ba agogon, asabar ta yi ko ba ta yi ba, sai ka bari sai gari ya fara sha ka tabbatar. Domin in kai sallah lokaci bai shiga ba, karatun da muke ta yi ne wal waqti, duk sanda kai shakkan lokaci bai shiga ba fa, a kula karatun mu na sallar isha, baka da sallah.
Wal hadathi.
Ko kokwanton yana da kari ko ba shi da kari.
Was salami.
Ko sallama. Daman da kabbara harama da sallama sai an yi takatsantsan a kansu. Sai in kana bin liman sallah, in kuka yi kabbara harama tare da shi baka da sallah. In kuka yi kabbara harama tare da limaminka baka da sallah. In ka riga shi farawa baka da sallah. In ka riga shi gamawa baka da sallah. Fuskokin guda uku ne. Kuka fara tare kuka gama tare baka da sallah. Ya riga ka farawa kuka gama tare baka da sallah. Ka riga shi farawa kuka gama tare baka da sallah. An gane yayi? Yawwa. Sai ka yi taka ɗanɗan a nan. Haka nan wajen sallama. As kuka fara gaba ɗaya, amma da kaji kun as sai ka ɗan noke assalamu alaikum ka nan ƙara ta gaba ka da sallah. As gaba ɗaya kuka ka kori sallar ka. Kuka fara tare kuka gama tare baka da sallah. Ka riga shi farawa kuka gama tare baka da sallah. Ka riga shi farawa ya riga ka gama baka da sallah. Ya riga ka farawa ko gama, haka dai wannan sallama da kabbar harama. Amma sauran ayyukan cikin sallah, riga liman ko kuka yi tare, makarhanci ne a ciki. Karhanci ne a ciki.
Wal qasd بالتفهيم في غير محل.
Hakanan nufin ka sanar sallah kake ba a mahallin da aka yi kasadin sanarwar ba, sallar ta ɓaci. Nan abin da yake nufi a nan, duk mutumin da yake sallah a duhu ko a wani guri ba a gan shi ba, muna neman wani kuma daman dai biza za a biya masa, Saudiya za a tafi, amma ba mu san inda kan yake ba. Za ka yaran murya kai shi yake magana, sallar ka ta ɓaci. Shine nan wani malami ya ce to daga nan yanke sallar mu ya zaki inda Saudiya za shi ko ba haka ba ya sake wata. Eh, shine wal qasadu ya ce wata nahanu li daruratin walil ifhami munkarun. Shi mai alari ta yi munkari ne, karahiya ne, amma shi a nan ya kashi a bacin zalla, sai a ɗauki ta mai alarin Ya aikata karahiya.
Kawai.
Wal fatuhu amman laysa ma'ahu fi amal.
Uwan ganganci kenan. Wa man fata ala ghairi imamihi batalan. Imami Alar ya kai tabbatar. Duk mutumin da waɗannan suna sallar, musamman a masallaci irin na tasha, waɗannan suna magariba, waɗannan suna isha, waɗannan kowane da limamin su. To limamin wancan sai kanka sai kakare, kai kuma ka san daidai gurin. Da limamin kai yana sallah kawai. Shi kuma wancan limamin ya kakare, ya kasa ɗagawa, ya yi ya to karatun Fatiha ya kasa gaba ya kasa baya. Sai kuma kana cikin fasinjan wannan limamin sai ka tuna wancan. To su sallar su ta yi, amma kai taka ta ɓaci. Shi ne wal fatahu amman laysa ma'ahu fi amal. Tunawa wanda ba tare suke da shi ba, fasinjan wancan limamin ne, amma ya zama akaran bana ya tunawa wancan limamin, to ba shi da sallah. Dan kaman ya fita ne daga nan ya tafi can. Shi gashi malam.
Suna ma suna limamin sa ne.
Shi in ya nemi tunawar. Wala ya fita wa ala imami illa an yantazar fata aw yafsida ma'ana. Ba zai tuna wa liman ba sai in ya saurara ko kuma limamin ya ɓata ma'anar karatun. Ka haka hatu ya cewa da dariya sallah ta ɓaci, babu uzuri a ciki. Walau ta ma dama Imam, ko ya ci gaba tare da limami ya kyalkyala dariya, sallar ta ɓaci. Abin da ya fi masa kawai inda ragowar kawai ya sake niyya ya samu abin da ya samu, amma dai wancan babu.
Dukhulu fi ukhra bi niyyati salam.
Shiga cikin wata da niyyar wai sallama yi, ba shi da sallah. Shiga cikin wata da niyyar sallama yi, ba shi da sallah. Wato a nan za ka ga kamar malam me yake nufi? Masallacin dai haɗaka ɗin, wannan azahar suka tayar, wannan azahar suka tayar. Ashe wanda ya bi wani ne ya zo da shot ɗinsa da waye da mamu, kama dai kaman ba ta malami ba arewacin Najeriya. Ana cikin yayi raka ɗaya kawai sai ga wani shehin malami wanda kake masa raja'i, malami masani ya zo za a yi, sun tayar. Ba ya wani ba sai ga sun tayar da sallah kawai. Kai maimakon kai sallama ka zo ka bi wannan ɗin, kawai sai ka dawo ka jonu da su. Ba sallama a can ka bi nan, to ba waccan kuma ba wannan ɗin. Babun baɗin kenan. Zikirin lokaci fa ya ja gaskiya, nan za a tashi, lokaci ya ja ma sosai. Matsaya nan. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. To.
Dukhul fi ukhra.
To ai ni ba na shiga jayayya, ba na debate. Yawa kawai ka tambayan, ba na shiga abu da tambayan fatawarka kawai. Abu kaza ne, ba ruwana da wane suna jayayya ko wane ba sa jayayya.
Shikenan.
Kai masalar kaza ka nema kawai. Ai kowane debate ɗin ba ma shigar ta a cikin hata lokaci ne. Tunda aka fare ta babu wanda ya sallama wani. Yan social media har yanzu ba wanda ya sallama wani.
Shiga wata.
Na'am.
A tambayar da ke A suna kafa shi hujjar cewa wai lalle idan wannan yana azhar ni kuma la'asar.
To.
Wannan yasasshiyar magana ce.
Lalle dole lalle lalle mai azhar ne.
A'a, mai azhar yabi mai azhar, mai la'asar yabi mai azhar, kuma ada'i da ada'i, qada'i da qada'i. Ka bi abin da aka sani aka rayu a kai, in ba haka ba sallar ta rage. Zakka ba kowa yake fitarwa ba. Aikin haji fa 8,400,000 a bana misali. Kaga ba lalle ba wannan. La ilaha illallah da ma aka ka kana yin ta. Sallar ta rage ma, azumi sai shekara shekara. Ka bi hanyar da aka tafi aka je lafiya. Wannan hanya in kun bi ta za ku je lafiya. Wannan ana saɓani, wani lokaci yan fashi su tare, wani lokaci ma kana tafiya ka ga zaki a kai. Wannan kwan ka bi ta za ka je lafiya, kuma an bi ta an je lafiya. To wace in kana da hankali wace kamata ka bi? Wani ya ce in ana azahar mai al'asar zai zo ijonu, ko wani yana al'asar wani zai zo ijonu. A haka suke ta magana. To wannan sabuwar fatawoyi ne suka zo mana ɗazu-ɗazu. Ita kuma wannan da aka ce mai azahar yabi mai azahar, mai la'asar yabi mai la'asar, ada'an bi ada'in, qada'in bi qada'in, ko kuma hakan aka bi bayan Allah suka zama waliyai. Duk wannan gingima gingima bayan Allah da kaji wannan hanyar suka bi sun je lafiya. Ita kuma wannan yanzu akan kara a fara, wataƙila akan kamu da zaki ko kura ko ƴan fashi ko waɗanda suke tafiya yawon ƙasashen Afirka, ba akan haɗari ake cewa kullum suke tafiya ba.
To a irin wannan ne a addini. Kirkirarrun abubuwa ga sanan duk an faɗa kai yana ta kumbura ana maganin ƙaba, kuma ba warkewa za a yi ba. Ka bi abin da ka sani, mai azahar ya bi mai azahar, ada'an bi ada'in, qada'in bi qada'in, mai la'asar ya bi mai la'asar. Kar ka kuskure cewar ai kawai innamal a'malu binniyati. Eh, innamal a'malu binniyati. Yanzu wanda ake sallar idi bai yi asuba ba zai zo ce ai raka'a biyu ce. Su a foto su faɗi irin wannan ne. Ran sallah ba kai sallah asuba ba, ran da za a yi idi sai ka zo ai su suna yin idi, kai kana yin qada'in asbahi. Idan ku sun ce ai waccan nafila ce wacce ba, to su har atta nafilar sun yadda mai farilla ya bi mai nafila. Gurin gunduma ce kaji? Eh.
Ana ma yana
Wa yajuzu liman alaihim alqada'u an yusallu jama'atan idza stawat salatuhum. Haka ya ce idza stawat salatuhum, in sallar su ta yi daidai iri ɗaya ce.
Daga wannan.
Yawa, Allah ya kiyaye. Wa na rabbika rabbi. Na'am na'am.
Mun sallar nan ta limami wanda yake bawa ɗin nan da wanda yake ɗa wanda yake bashi da uba.
Da Eh.
To hukuncin su zai zama ɗaya da mutumin da yake fasiki ne wajen bin shi sallah?
Eh, duk a jami'in shi ma duk a lissafa ya lissafa wannan. Da bawa da fasiki makaruhi ne su zama limami ratibi. Eh, amma ba wai haramun ba ne. Ko limancin na ratibi duk za su, ko fasikin ne, in dai malami ne ya san me ya san farilla, ya san sunna, yana da karatun Qur'anin sa, ya san kabali da ba'adi ka bi shi, ko da in an gama kawai zai tafi gurin kilakensa, ko kawai kaga ya biyo titi yana daga gwalda, sallar da ita sallar ta yi.
Kamar hukuncin da yana da alwala ya yi.
Eh, shi ma irin wancan mai askin ne ai, ita kalimar azafiri, an ce sai ya sake wanke gurin inda ya yanke farcen. Eh, amin amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.